Ya na ga kin kasa sakin jiki ki ci abinci, kuma gashi kowa ya saki jikin sai na cin abinci. Ya kamata ki saki jiki ko?
Ni ba wani abu ne ke damina. A jiya kuka ce mana zai dawo. Mu gashi mun kwana. Gashi yanzu har ƙarfe 10. Har yanzu bai dawo ba.
Ke wannan ita ce matsalarki?
Ni fa na gaji gaskiya. In ba zai zo ba kawai mu tattara mu bar gidan nan. Ko ya kuka ce ƴan uwa?
Gaskiya mu gaskiya
Ok, shikenan. Tuna da kaman kun matsu, to bari na kiransa. Ok, Adamu. Eh, Aminu Saira ne. Ka san na gaya ma ka yi baki a gida ko? Eh, na sanar da kai. Ya kamata ka gaya min saboda na san me zan gaya musu, idan kuma ba za ka dawo ba sai na sallabe su ai ko? Ok, to shikenan. To shikenan. Sai ka ƙara su. Ah, yana son ɗin ƙarshe ma kenan. Kin ga yana gab da tahowa. Ya kamata ku saki jikin ku. Kin ji ko?
Saboda haka Malam Aminu ba zai muku ƙarya ba. Tun da ya ce ga yanzu zuwa, tsakaninmu da Adamu amana ce, kira ɗaya sai ya zo. Kowa ya ci abinci sa.
Haka ne. Sai ki saki jiki ki ci abinci.
To yaushe ne fim ɗin da kuka ce za ku yi mata? Ko ita ma bata dace ba ne?
A ta dace mana, ai ta cancanta Malamin Sara.
Gaskiya ne.
Wai maganan ta wajenka.
Ta cancanta kuma ta dace domin na gwada ta kuma na ga duk abubuwan da nake buƙata za ta ɗauki. So da haka ni Aminu Saira na yaba da.
Za a samu. Kin ji ko? Ke ma maganan fim wajen ki, Gwangwazo ya gama rubuta komi, ni yake jira. To ni ma ina jiran da Adamu ya dawo za mu sa location. Bismillah, mu ci abinci.
Waye ya tara wannan kayan?
Ok. Ni ne na kawo shi. Ko an gaya maka wannan kayan da kake magana a kansu, an gaya maka motoci ne? A waje kake zuwa ka kula da parking ɗin motoci, me ya kawo ka cikin nan? Fita waje da Allah.
No problem.
Kai, get out!
Left, right, left.
Falal Ɗorai, samu wannan.
Amma ka san aikin mutumin ne ko?
Halliru ko? Zai iya ko?
Ƙwarai kuwa, aikin Halliru ne. Sai dai ku yi haƙuri fa. Kun san abinku da tsohon soja. Ga allura ga kuma yana da taɓin hankali, abin ne ya zame masa. So da Allah a ci gaba da.
Ku karya, ku karya.
A ni ina ganin cewa wannan shine kurin abin da ya dace za a bi. Ko kuwa ya kuke gani?
Gaskiya ne. Tunda dai in ba matan na gidan nan, jin daɗi ya ƙare kenan.
Haka ne.
Yanzu kamar wancan da aka gaggaura mana mari a gaban su, kaga za su dawo? Barin su annan shine cin daɗin. Mu ma mai sha'anin mu anina anini. Anina anina. Ke san mu rayuwar mu. Dole mun san kan soyayya saboda kullum a cikin darasin shi muke. Love. Dole yi man baki sinadarai sosai. Ai kin zama. Wannan da turanci sunan shi banana. Ai banana kenan, banana. Come on, take over. Yayi ƙara, take over.
Gaskiya to ai ku ne manya wannan harkar.
Haka ne.
Ku dai ganin ku ne dai ba a yi shi isa ba a san ku ba.
Ƙwarai kuwa. Kash, biki sani ba. Wato, duk wani jarumi da yake ji da kansa ya zama wane, ya zama wane. Mu ne tsiyar, kuma sai da ya biyo ta ƙarƙashinmu sannan ya zama wane, duniya ta san shi. Ina so in nuna miki wani abu. Ba Zango ba? Kuna zaune sai Zango ya zo nan ya tsuguna ya gaida mu. Ya gaida ni.
Sannan ya gaida Falalu Ɗorayi. Ko ba haka ba ne, Falalu Ɗorayi?
Wato idan kika tsaya kika duba tun shekaran jiya zuwan ku, za ki ji ana ta yawan kira na a waya. Ba wani ba ne, Ali Nuhu ne, saboda ya ji zan yi wani sabon fim mai suna Ai Tsana. Ya kira ni ya kai su 25, amma ban ɗaga wayarsa ba saboda muna neman sabon yaro da sabuwar yarinya irin ku.
Haka ne.
Saboda haka ku dai ku ci gaba da ɗiba kajinku, mu kuma muna zuwa.
Dama an ce daraktoci ko kuke bala'i.
Mu ne tsiyar. Ku kwantar da hankalinku.
Lafiya dai ko?
Kaga, kaga. Bala'i ya zo.
Ya musa ƙaho.
Na ɗaya ma bala'i ya zo.
Lafiya dai?
A lafiya lau. Ka san wani abu?
A'a.
Kaga ɗan iskar nan? Shi kansa zai iya hurawa domin yi mana ɓaci.
Kai.
Allah ku ya san muna nan muna.
Wannan busa da ya yi babbar busa ya yi.
A'a.
Ina zuwa.
Kaga. Ya san cewar ai ita ce zai yi tsorata mu.
Ina zuwa, ina zuwa.
Je ka gano. Gano gano. Allah da sai mun dace a nan.
Oga ya dawo! Oga ya dawo wallahi. Oga dawo. Eh, oga. Tashi, tashi kai. Tashi, ba lokaci.
Can gani, can gani, darling, can gani.
Na ce ku tashi mu je waje. Baka ji wusur ba?
Wa ya hura?
Wa muka ce hura? Motocin na na.
Garba ƙauye. Garba ƙauye.
Waye garban ƙauyen da Allah? Wannan aikin mutunci ne.
Ya haƙuri Aminu Saira.
Ya kuwa. Eh? Kace Oga.
Oga ya dawo. Ya dawo.
Inna lillahi Raji'un.
wa inna ilaihi raji'un. Kai, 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 kai.
Me faru, fim ɗin za a fara?
Fim, ai an ma zo ƙarshe. Waje, yar wahala, waje. Oga, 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 oga.
Wai me yake faruwa ne? Wai. Dan Allah me yake faruwa? Kun ki koya mana halin da ake ciki.
Ina direba yake?
Direban in suna zuwa. In suna zuwa.
Allah ya ji kanmu.
Wai me yake
Kun gane ko? Kowa ya bi a hankali. Ɗan fashi ne. Amma ku bi a hankali, ku bi a hankali. Za mu tsira.
Wani irin iskanci ne ana taimaka hon ka ki buɗe wa mutane?
I'm sorry, sir. Na yawo ne ya kama ni shi ne, sir. Ya haƙuri, sir. Look at that.
Ina Garba ne?
Oga, ya bani a bakin gate, daga nan sai ya shigo cikin gida.
Amma aiki. Me wannan?
Jiga mata, jiga mata ne. Jiga mata, jiga mata. Jiga mata, jiga mata, na mata. Jiga mata. Correct. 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 Fada, fada. Correct. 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 Fada. Exactly. Correct. Ina maje baki.
Duk yadda aka yi an shigo da mata cikin gidan nan.
Kuma ga kanshi turare ko ina na mata. Turare mata, women.
Sai ka duba min duka.
Sai na fito da su yanzu.
Kowane ɗaki ka duba.
Ta mana tsari.
Touch this one oh. Hey! Umar Abba. Umar Abba. Hey! Akwai turare mace. Wallahi na Umar Abba. One evidence again. Allah ya kama ku.
Kina ruwan kunun kanwa je, kina ruwan kunun kanwa.
Eh? Nama. Aye. An ci naman kaza. Naman kaza, oga. Hey. Hey, yeah. Ooh. Another nama. Hey. Nama. Oga nama. Oga nama. Nama oga. Hey! A cuci maza daki. Hey! Oga must hear this. Hey! Hey! Allah, sai oga ji wannan. Sai oga ya gani wannan. Sai oga ya gani wannan. Full evidence.
Alhamdulillah.
Hey! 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 Hey, oga. You are ciki. Nama kaza. Banana. Ga kwali. Pure water. A cuci maza. Gashi. Yanzu. Yanzu ne a cire wannan, yanzu ne zubin shi.
Kana so ka ce har yanzu matan na cikin gidan nan kenan? Kaga.
Yes, sir.
Dukkansu. Ka ce ina son ganin su yanzu yanzu.
Oga dawo, oga dawo.
Kai! Me haka ne?
Okay, sorry sir. Wani kira sai labar.
Ai, oga. Oga, an ci daɗi a gidan nan. Ina ma ina nan.
Ban gane ina ma kana nan ba.
Kana nan, oga. Da sai hana a ci daɗi a nan. Allah, oga bai daɗi ba da ban nan, oga. Allah.
Inda zuwa.
Sannu da zuwa, oga. Barka da zuwa.
Barka da zuwa.
An sha hanya.
Wato na lura da cewa dukkanin gargaɗin da nake muku kafin in yi tafiya in bar gidan nan ba ku amfani da shi. Gabaki ɗaya kun yi watsi da dukkanin jan kunnen da nake muku. Ko?
A ranka ya daɗe. Wani abu ne ya faru a gidan? Ai, ni ban san wani abu ya faru ba. Ranka ya daɗe.
Babu abin da ya faru ko? To ina so a cikinku wani ya faɗa min gaskiya. Dan na san ba za a rasa mai gaskiya a cikinku ba.
Gaskiya ne.
Da waye da waye bayan na bar garin nan suka shigo da mata cikin gidan nan? Sannan waɗannan abubuwan da nake gani na mata, ya aka yi suka shigo cikin gidan nan? Abubuwan ciye-ciyen nan da suke cikin firij ɗina, ya aka yi aka fito da su kuma har aka yi amfani da su? Sannan kuma waye ba ku izinin saka min kayana?
Kai, cire me yasa kai? Kana cire menene? Mara gaskiya kawai. Oga na magana, kowa ya yi shiru saboda ba ku da gaskiya, an kasa bashi amsa.
In dai maganar ma
Babu wanda ya isa ya shigo nan gidan. Saboda haka ban san komai ba akan wannan.
Hey.
Kotu! Ranka ya daɗe. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ba ma na rantse ba. Gaskiya ban da labarin ba a taɓa kawo wata yarinya nan gidan ba. Ko jama'a, ko.
To ni abin da ya bani mamaki ma na ranka ya daɗe. A ce kamar yadda muna zaune a nan gidan, in dai har wani mace ya shigo nan gidan, to babu shugabanci kenan, ba maza a gidan tun daga Garban kauye.
Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Dan ma dai gidan ba su cika yin addu'a ba ne, kaɗai ke jan tarbi ina ta faman tasbihi. Dalilin haka ma aljanu sa kawo kayan, ai jinni ne.
Jini? Ba jini a nan, kayan mata ne ba jini ba.
Kai danke, ba jini aka ce ba, jinnu.
Spirit yake. Spirit ko shushin bali ne, ko aidin. Kayan banza.
Ya isa haka, ya isa haka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Tun da na biyo muku ta hanya mafi sauƙi domin ku faɗa min gaskiya, kuma ba ku da niyyar faɗa min gaskiya, kuma ga evidence na dukkanin abubuwan da kuka aikata. Saboda haka yanzu kai, me ya same ka a fuskar kuma?
Aka ina ina?
Ga jini a fuskar ka?
Eh. Mutumin ka.
Wa fa?
Darufta a basa duk.
Aha.
Wannan muka fara da hazal ya ce zai bani acto. To Allah cikin ikonsa kuma ana tara hazal. Juyowar da zan yi ashe akwai gini a gurin. Katam sai muka yi karo da shi da zube da ni da ginin duk muka zube a cikin.
Ko?
Eh.
La sarki. Kuma babu ciwo sai jinin kawai kamar makeup.
Da ka ga gawa ta ma. Allah ne ya kare.
Ba ka ji daɗi ba.
Na ga alamun mutanen nan babu alaman faɗin gaskiya a tattare da su.
Babu su.
Don haka abin da nake so da kai. Ka caje su dukkansu.
Good.
Kuma shinshina jikinsu.
Good, correct.
Duk wanda ka samu yana da ƙanshin turare irin wannan.
Shi ne ya ci daɗi.
Wani irin daɗi?
Shi ne ya ci ayaba.
Shi ne ya yi laifi.
Eh, ya yi laifi, shi ne ya yi laifi. Thank you.
Ka yi aikinka.
Oga, wannan baya wari komai wannan, alhamdulillah.
Ok. To, koma baya nan.
Ai saboda Allah. To.
An samu wannan.
A ina?
A jikinka an samu wannan.
Kalan yadin duka bacci ne, kala kaji kanshin bacci ne.
Je ƙasa. Go down.
Je kasa ji oga.
Please. Please.
Exactly.
Ban yi tusa ba ai.
An samu wannan. An samu kanshi wannan.
Ok.
Wallahi ba dawo ba ne.
Nawa ya to?
Na Asma'u ne.
Ka san ma sunanta?
A ai a.
Oga, wannan ba duka a ciki.
Ok. To, koma nan.
Kwana na bakwai ma ni ban yi wanka ba balle in canza.
Haka ne. Ni yayi shugabansa ne.
An fara samun wannan. An samu wannan.
A ina?
An samu wannan oga shi ma. An samu biyu.
Wallahi yarfa ne. Alƙur'an yarfa ne.
Duka ukun?
Ka zo da yarfa.
Duka uku an samu.
Alƙur'an yarfa ne.
Inna lillahi wa
Wallahi dauɗa ce.
Kamar ya dauɗa.
Wallahi dauɗa ce. Idan ta taru, wallahi ba ɗin ƙashin da ba ta ba.
Ya wannan ne dauɗa?
Eh.
Oga, za mu test na yaba. Za mu test na yaba.
Kuma ni kana da za ka sa min sana ɗaya a baki.
Ya ne wannan yaba kuma. Komai ya ci.
A'a.
Inda za ne juice. Zuwa ya zama.
Kaga, kaga. Wallahi duk makircin ka sai na tsallake.
Je ƙasa.
Kai ka wai yana kirsi. Ya, nga maka da. Soja, na old soldier no be new. Na retire. Oga ba kashi ko da ci.
Hey, thank you, God.
Babu.
Kawai na san ido.
Eh?
A burkutu ba zai daina sha ba. Koma bakin aikin ka.
Hey, thank you, sir. Easy.
Kowane ɗauka ja ne.
Da sarki gwariya. Da sarki gwariya. Haɗa maka kayan ka. Gwariya za a koma ƙauye.
Wani kaya, kai ma dan ba caje ka bane. Ya ta na ce za ta lele mu. Ba caje ka ne ba.
Oga bai caje shi ba fa.
Nyamiri, shi ne na raba mana kaya. Duba shi.
Yalla bai na shiga ciki.
A zo, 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 zo.
Na fata
Baka taje shi ba dama kai?
Bai tashi shi ba na manta.
Ya sa man ƙanshi, ya sa man ƙanshi. Na fata hannu, na fata hannu.
Wai. Automatic dance kam.
Je ƙasa.
Ka san na hulɗa da jinnu, sukan manye shi ko ni jinnu ne.
Je ƙasa.
Gaba ɗaya gidan nan ba rahama.
Kun kyauta dukanku. Kuma wannan shine sakamakon da za ku yi min bayan na ɗauke ku aiki. Kuna amfani Da sunana, da damata, da jingina da ni. Kuna yin abin da kuka ga dama. Don haka zamana da ku daga yau ya ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kowa ya tattara ya nashi da nashi gabaki ɗaya. Kar ku bar komai.
Kuma oga.
Alfarma ba.
Kuma oga, kamata yi wannan a sa yan sanda kama su a tafi da shi da police station sannan ya fi kyau.
Sai ya kai ga 'yan sanda ba. Ni ba na son ƙara ganin su daga yanzu.
Bai wanda Allah ya maka.
Ka yi haƙuri.
Babu magana haƙuri. Wannan wani ɗin cin amana ne. Ya zan bar muku gida a hannunku ku maida min gida sai ka je club. Ya za ku riƙa shigo min kuna ɓata min suna haka? Haka rayuwa take? Haka amana ya ce a yi?
Kamar yadda ɗan inyamuri yi maka bayanin nan, kar ka yadda ka yafe musu. Wa'annan mutanen ba mutanen arziki ba ne, tunda za su ci dun duniyarka da kafar ka ko ma'aikata su kamun ka zarfu.
Kai kwado. Kai
Kai, halin ku ɗaya ne.
Kai.
Munafiki.
Wallahi.
Kai ba fiye ba ne ka
Ai ana fita da ni, ana fita da kai.
Zan yafe muku.
Alhamdulillah.
Allah ya kara ma daraja.
Alhamdulillah.
Amma a bisa sharaɗi guda ɗaya. Daga yau idan na ƙara kama mutum ɗayanku da wani laifi duk ƙanƙantansa, zamana ya ƙare.
Ko ɗan gwari ne, ko ɗan gwari ne.
Kara ma daraja.
Me na yi?
One fateful day, he crosses path with a lady and puts an indelible stigma in her, an act that takes his journey to the dead end.
Idaniya na zubar ruwa, silar ka ne, ka tausaya min a soyayya. Biyar hanya ba kyawu idan aka bi ta ba ta yin fita. Kwatankwacin wanda ya bi ta ƙarshe za ta bar shi ne dan shi.
Sometimes they gust with the fury of a hurricane. He becomes dangerous.
Kai. Adamu, ban taɓa kallon yarinya sabuwar da ta yi ƙoƙarin abin da yarinyar nan ta yi. Introducing ce ba.
Ƙwarai kuwa.
Dama ta taɓa yin fim?
Ko ɗaya ba ta taɓa yin fim ba. Ina tunanin ko location ma ba ta taɓa zuwa ba. Kawai dai Allah ya sa a dalilin zuwa gidansa da muka yi aiki, jarumar mu ta ba mu matsala, muka buga muka buga ba mu samu wata jaruma ba. Kwatsam sai ta ce tana so ta yi. Abin kamar wasa fa. Daga ƙarshe dai da na ga confidence ɗinta, sai na cewa Abbas ya samu mahaifinta, idan ya amince sai a gwada ta. Ya samu mahaifinta kuma mahaifinta ya ba da izinin, shikenan fa muka saka ta. Kaga abin da ta haifa.
Ai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Daga lokacin da muke shooting aka samu matsalar nan, ta zo take cewa idan ta samu dama tana so za ta yi fim, kuma tana ganin in ta samu za ta yi ƙoƙari, za ta yi waye, za ta yi waye, za ta yi waye. Kawai da na kalle ta yadda take bayanin, sai na ga tana da confidence. To dalilin ma kenan da ya sa na yadda na ga mahaifinta, kuma kaga gashi yanzu ta zo ta ja fim ɗin nan ta kuma ba da mamaki.
Amma dai na gode muku wallahi. Allah ya saka dalili. Da Allah, director, da Allah ya haƙuri. Wannan aikin da muka yi magana da kai, da Allah a taimaka a saka mu ita. Bari ma dai in baka abin gaba da an gama fitarwa. Da Allah ita nake so a taimaka a saka mu. Da Allah.
To kin ga kin shigo da kafan dama ko?
Haka ne, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ina tallan jarumi na. Ka san a wannan fim ɗin ma yayi son uku, kuma gaskiya yayi ƙoƙari ya ba da abin da ake so. So ina so a na gaba ɗin nan a ƙara mai hayaraki.
Kuma ga shi yaron ya ni a gurin rawa ma na ga ya burge ni. Dan rawarsa kai to Allah ya sa mu dace. To amma a kula ba, a kiyaye.
Amma dai ba dan solo ba ne ko?
A hela bai na yi solan da, amma yanzu na daina.
Eh to gaskiya, saboda idan aka shigo nan an riga an bar can kenan. Allah ya taimaka.
Mun isa. Ai manyan jami'ai suna inda suke. Ba ka taka ba, ni dai ba wannan ba. Yanzu za ka zo ko ya ake ciki? To shi kenan, sai ka zo, ina jira.
Ai Bahijja tana zuwa mana da abubuwan alkhairi. Sai dai kawai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Ashe haka sana'ar take? Wani bin takan zo da kuɗi cike da jaka. Kai, lalle wannan sana'ar ta yi.
Amin amin Hajiya. Ai wannan ba wani abu ba ne. Dukkanin abin da Bashir take samu a wannan masana'anta guminta ne yake bata. Kin san dama ita wannan sana'a ta mu sana'a ce ta dogaro da kai. Duk mutumin da ya tsinci kansa a cikinta, to idan dai har ya mutunta haka kuma ya kare wa kansa mutuncin kansa, to insha Allahu sai kiga Allah ya taimake shi akan abin da ya sa. Hajiya, akwai wasu producers da suke so su yi aiki da Bahijja. Kuma gaskiya ayyukan nasu ba a garin nan za su yi ba. Akwai waɗanda za su yi aiki da ita a Abuja, akwai Kano, akwai Mina da dai shauransu. To ina faɗa muku haka ne saboda kada ku yi tunanin don Bahijja ta bar gari ta je aiki wani wuri kada ya zama matsala. Kuma kada ku yi tunanin cewa halayyarta sun canja akan yadda take.
Haka ne. Wato ina so ka sani, Bahijja 'yarmu ce, mu muka haife ta, kuma mun fi kowa sanin halinta. Bahijja yarinya ce da ta samu kyakkyawan tarbiyya, tana da ilimin addini bakin gwargwado, kuma tana da na zamani. Saboda haka, bana kokwanto a duk inda Bahijja ta tsinci kanta.
To alhamdulillah. Shikenan Hajiya, ni zan tafi, dama na leƙo ne in gaishe ku sannan mu yi wannan magana. Idan alhajin ya dawo sai a gaishe shi.
To zai ji, ka gaida gida. Mun gode ƙwarai.
Kin ga abin da ki gaya miki kenan, Safiya. Tun da Prince ya kawo wannan yarinyar, ta danna kowace jaruma a cikin wannan aikin.
Kina tunanin ta danne ni kenan?
Eh to, ba ta danne ki ba.
Allah please, idan ba za ki damu ba, kafin na da miki da canji, da Allah ba za mu yi hoto da Allah.
Ba matsala.
Madam, oga na fitowa fa.
Lilo, lilo, lilo. Madam, ina wuni? Ina gajiya? An zo lafiya? Yawwa.
Safiya. Dama ke ce?
Hello? Eh, to gashi nan. Gashi nan. Baro. Mu da su baro.
Ka ce ina aiki da Allah.
Hello, hello? Hello?
Ya za ka katse kuma?
To ga in ba haka ba ya fi sai doka network kenan. Sai doka network ne.
To je ka, dan Allah za ni magana. Ban yi tsammanin ganin ki a lokacin. Ban yi watsi da ke ba.
Ka yi mamakin gani na a gidanka ko?
Ban yi mamaki ba, dan na san fushin naki dama na ɗan lokaci ne kalilan. Gashi har kin huce kuma kin dawo.
Shi yasa ka yi watsi da ni ka ƙi zuwa ka rarrashe ni ko?
Eh haka ne, amma ai barin ki na ki huce. Kuma gashi kin lallashi kanki da kanki kuma kin kawo kanki. Ba shikenan ya wuce ba.
Ya sabuwar jarumarka?
Bahijja. Kin tuna min ma. Ga ta tana cin abinci a nan. Mu je ku gaisa.
Mm, ba yau ba. Na san wata rana aiki zai iya haɗa ni da ita. Please, yanzu wani script za a ban? Dan na san aikin nan bana ciki tunda ba a neme ni ba.
Ba matsala, aiki zaki iya samun aiki kowane lokaci, amma kin san ayyukan suna zuwa ne unexpected.
Da zarar na samu wani sabon aiki, insha Allah zan miki magana.
To ya magana auren mu? Ni yanzu ina ganin na shirya.
Safiya, kin ga ba san irin wannan wasan nake ba. Ke baki rabo da wasa wallahi. Gashi har kina nema ki sa in shaki.
Wannan amsar ita ce na baka a baya. Me yasa ka zaɓe ta a matsayin amsar da zaka bani a yanzu?
Na zaɓi in baki wannan amsan ne saboda ita ce irin amsan da kika bani a baya.
Wannan alama ce ta na rasa ka a yanzu? Ko kuma hora ni kake yi kafin abubuwa su dawo su daidaita tsakanina da kai?
Babu ko ɗaya a cikin guda biyun da kike tsammani. Ba horar da ke nake ba, kuma ba gudun ki zan yi ba. Abin da na sani kawai shine guguwar sauyi ta kaɗa tsakaninmu. Shi yasa ke ganin waɗancan abu guda biyun sun faru.
Zuciyata ba ta da ƙarfin da za ta jure irin waɗannan kalaman da kake jifanta da su. Don haka zan tafi. Kuma na gode da abin da ka.
Kenan a gaida gida.
Ya dawo.
Na dawo.
A gaskiya akwai abubuwan da suke damuna a rayuwata. Sunan da jama'a suke kirana da shi ba na jin daɗi. Sai in ga tamkar cin fuska ne a wurin Safiya. Ba na son a dinga kirana da a kori Safiya. Don haka Prince, don Allah ina roƙonka. Ka taimaka ka samu babban aiki ka ba wa Safiya. Wannan zai rage surutan da ake yi akan rabuwar alaƙanka da ita.
Bahijja, ke ba uwa ce a cikin wannan harkar. Ba ki san komai ba. Yanzu kika fara sani. Saboda haka duk abubuwan da zaki ji abin da mutane suke faɗa game da alaƙata da Safiya, to ina tabbatar miki da cewa sai kin toshe kunnenki. Baki ji komai ba kuma baki ga komai ba. Don haka bana so ki saka bakinki a ciki.
Gaskiya ne, haka ne. Amma na san ina da yaƙinin cewa duk wani laifin da ta yi maka, idan har na baka haƙuri, za ka haƙura.
Ni fa Bahijja bata min laifi ba. Aiki ne na sa aka saka ta. Aka biya ta, aka yi komai. Amma lokacin aikin sai ta ki zuwa. Kuma ban tashi daga inda nake ba sai Allah ya kawo ki. Kuma muka saka ki a cikin wannan fim ɗin kuma muka yi nasara. Kin ga ko ba ni na jawo mata ba. Ita ta jawo kanta. Dan ban taɓa cewa wani producer kada ka sa Safiya a cikin fim ba. Saboda haka kin ga ba ni nake ɗaukakawa ba. Ni ma a wurin Allah nake nema. Don haka halinta ya ja mata ba ni ba.
Gaskiya ne. Amma dai abin bai yi daɗi ba.
To ai wannan shine sakamakon mutumin da yake jiji da kai idan Allah ya bashi ɗaukaka. Ko kuma yake alfaharin cewa ba za a taɓa samun kwatankwacinsa ba. To ba ƙaramin kuskure yake tafkawa ba wannan mutumin. Ina ganin lokacin aikin nan yayi. Bari in shiga in shirya sai mu ƙarasa.
To ya magana auren mu? To ya magana auren mu? Ni yanzu ina ganin na shirya.
Safiya, Kin ga ba san irin wannan wasa. Kin ga ba san irin wannan wasa. Ke baki rabo da wasa. Ke baki rabo da wasa. Yaji har kina nema ki sa, yaji har kina nema ki sa.
Ki bani dama in turo iyaye. Ki bani dama in turo iyaye mu kawai maganan auren mu. Ni na gaji da irin wannan zaman, irin wannan zaman.
Kai wallahi ka fiye, kai wallahi ka fiye. Ina cin zamani za ka ina cin zamani za ka ɗauko magana.
Sharun na aiki zan kira ka. Sharun na gurin aiki zan kira ka. Eh, yanzu zan kira ka.
Hello?
Hello. Wa ke magana?
Haba producer, yanzu aka ce baka da lambar nan a wayarka. Safiya ce ba.
Eh wallahi Safiya, kin san aiki ne yayi yawa. Kuma duk inda na zauna wani lokacin sai in manta wayata ko in yar. Shi yasa ma nake samun irin wannan matsala, sai na yi swapping. Wani lokacin ma bana swapping, in canza layi nake.
To da ya za a yi ku gane tun da kun daina kira na aiki. Wannan fim da kace min za mu yaushe ne daddin aiki?
Au, wannan aikin? Ai yanzu haka ma shi muke yi, mun ma kusa gama.
Wace ce jaruman?
Bai ta ce.
Bahija?
Wai wace ce?
Wannan ne ce. Wala ta gama wa mutane wulaƙanci sai ce ba. Ta gama wa mutane wulaƙanci, yanzu kuma fi take tana kiran mutane a saka ta aiki.
Madalla, ai madalla gaba ɗaya kuɗi na 80,000 ya saya takalmin kafa ɗaya da shi. Yanzu kafa ɗaya din ya ƙone ba kuɗi na ba 80,000. Wallahi. Okay, I'll call.
Okay. A ne me nake ji?
Tun da na ji hayaniya wannan, tun da bai san mai ina ji almajiri ne.
Me yake faruwa?
Oga, ba lafiya gidanka. Akwai mutum dogo haka da fari da kiri da mata masu ciki haka tuka tuka.
Sun shigo gidanka sun ce a nan aka yi musu ciki.
Su waye suka yi musu ciki?
Ela bai an ce akwai Aminu Shira. Akwai Dareta Falalu. Akwai Sadir Mafia. Akwai Hassan Giggs. Amma su ciki gashi sun zo.
A gidana?
Har da mai ada.
To shi wannan abin ya faru.
To, ela bai. Shi shigo ba.
Ina yake?
Shi ne wannan?
Shi ne wannan?
Kai, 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 an ki mai haƙuri.
Ku yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi kwantar da
Kake duk rage shan giya gidan giya.
San ba zai yiwu ba wallahi ba zai.
Dukan ku da Allah ku saurara, ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Ku yi min bayani a natse dan ban san abin da yake faruwa ba.
Wannan shine mai gida.
Dan girman Allah dan Annabi ku nuna min a wani shashi ki dan manzon Allah in maganin sa. Kuma ku ji dan Allah dan Annabi idan na wa ƴata ciki a kuma a kawo kujera a girke na akai ba zai yiwu ba. Ku nuna min shi a wani shashi gidan Muhammadu Rasulullah.
Kana bibbige da Allah,
Hankali baba.
Dan ubansa ku nuna min shi.
me haka ne dan Allah? Ya da zan ji da bakin cikin da aka dura mai yata ciki ne ko zan ji da masifa ka ne?
Ya haƙuri, ya haƙuri bai wa Allah, ya haƙuri bai wa Allah.
Kana bin fama bubbuge ni.
Yau kai ne sira? Ya kai ne sira?
Malama kawo, ka riƙe abokin tafiya ne fa.
Ya haƙuri na ji
Abin da ya faru da kai shi ya faru da ni.
na ji cikin kuma.
Ni kaina abin da kawo ni kenan, kai da ma baka jira ba ga irin baka cikin ba. Labari aka baka. Ni ko na gani zahiri an ta.
Sai da Allah ku dakata. Haba malam kawo, da Allah ka kai mana shirme. Ka ku mana shirme mana. Abin da ya kawo shi ya kawo mu, sai a saurara abin nan a hankali. Yaran nan sun ce ba shi ya musu shiki ba. Shi ma ya ce ba shi yayi ba. To tunda ya zo da mu sai mu zauna mu je yadda abin ne tunda ya ce a nan gidan ne. Za ku zo kama da shirme.
Kai baba, ba wani sulu ba. Baki sai ke ba ko barewa ne sai na sassara shi wallahi. Jis suka ce ko kai ne
Hey, hey, wani ba ba.
Sake shi, sake shi.
An ce yana da irin wannan ne.
Kaga ƙyale shi, ya tsaya.
Buɗe ka wallahi.
Saurara ka ji ne, saurara ka.
Haba. Wala wannan magana hayaniya ba shine zai yiwu ba.
Kowa tun da an ci a zauna a nasu a saurari magana da ogazi sai a gane abun da ya kamata.
Kai bawan Allah, yadda muka kalli gidanka, gida ne na mutunci. Kai ma siffanka siffa ce ta kamala da mutunci, kuma yaran mu sun ce ba kai ba ne, amma a gidanka ne. Don Allah ka gaya mana ya aika abin nan ya faru, ka je ga 'ya'yanmu.
To alhamdulillah, tunda kowa ya kwantar da hankalinsa yanzu zan yi magana. Abu na farko dai, wannan abubuwan duk da suka faɗa ban san da faruwarsa a wannan gidan. Sannan waɗannan mutane da suka kira sunayensu abokanaina ne kuma abokanan sana'ata ne, kuma ƙud da ƙud muke da su. Saboda haka kafin yanke hukunci ko kuma in tabbatar da abin da yake faruwa, ina so su da abin ya faru da su da kansu su faɗa min yadda wannan al'amari ya faru.
Gaya mishi ke. Gaya mishi mana. Ba za ki gaya masa ba?
A'a, ɗaya bayan ɗaya. Ki fara.
Sadiq yan mafiya. Allah na gode maka.
Malamin sira.
Falal Dorayi.
Na?
Dama kai ne Falali A Ɗorayi?
Ni ne.
Hassan Giggs ko?
Okay, ya kai kika gane ne aka zaure.
Inna lillahi wa To gaskiyar a nan a yanzu mafitan guda ɗaya ne. Idan waɗannan mutane da kuka kira sunayensu cewa sun yi muku ciki suka zo, za ku iya gane su?
Yana magana. Baki ki magana.
Eh.
To abin da za a yi aiki. Kira man Falalu, Giggs, Mafiya da Saira da Emino. Allah ka ce musu ko me suke su taimaka su, akwai ɗan matsala.
Eh, I'll call them. San ba halin su ba ne wannan amma. A to shikenan Sarah, zan gaya mashi, ba damuwa, Allah dawo da ke lafiya. Ah, yanzu na duka na yi magana da su gaba ɗaya, kowa yana nan zuwa, amma Aminu Sarah shine ba zai samu dama zuwa ba saboda yana Saudiya.
Gisfa yana nan?
Yana nan.
Shi Falal Ɗorawa ɗin.
Yana zuwa.
Zai zo?
Shi ma biyan fa.
Yana zuwa.
Shi sai ya je ina?
Ya je Saudiya.
Ai da zuwan su kawo da zuwan su duk da ne. Gwamma ma ya tafi kawo.
Mu fa yanzu farin ciki kawai za ka yi mana tunda wanda muka zo nema mun same shi. Kawai kai mana farin ciki.
Idan ko da bai zo ba, tunda dai sun za su shaida sauran. Magana in shi ne ma za ta tabbata shi ne, in ma ba shi ba ne za ta tabbata. Da haka kwantar da hankalin, in Allah ya daga nan zuwa minti 5 za su ƙara su. Da haka kwantar da hankalin ku, zan sa yanzu a dan kawo muku abin sha ku dan sha saboda ku samu kwanciyar hankali.
Ai ai mu ciki sannan kawo mana abin sha ba ma sha.
Don Allah don annabi.
Mun goshi.
Don Allah don annabi kuma ka dinga haƙuri. Wani irin rashin mutunci ne wannan? Kai shi yasa ma ba a gama sai da mu wallahi.
Au.
Saboda halinka bai da kyau.
Idan ban mai da kai sai yanzu ba.
Malama kawo.
Ka da Ci ma mutunci.
Duk yanda za a yi. Wannan ba yar shi bace, agola shi a gidan shi. In yarka ce, abin da ya dame ka ya kamata ya dame ka. In har abin da ya dame ta bai dame ka ba, kana jira ka maka abin sha. Agola ce.
To yaushe kuma kaddara ya riga fada.
Kaddara.
Abin ya faru ya faru.
Abin karin kaddara. Abin karin kaddara.
Ka hura mun wuta. Zan mai da kai sai yanzu yanzu nan.
To alhamdulillah, waɗannan bayan Allah su ne waɗanda 'ya'yanku suke faɗin cewa, ko in ce suke zargin sun aikata musu wannan mummunan al'amari. To ga su nan dukkansu na kira wasu sun zo, kuma ina so 'ya'yanku su kalle su ɗaya bayan ɗaya. Kowanne zan tambaye ta ta nuna wanda ya aikata mata wannan mummunan al'amari. Don haka ke ce ta farko.
Kin ce Sadiq N Mafia. Wannan da yake hannun haguna shine Sadiq N Mafia. Shine wanda yake zargin yayi miki ciki.
What? What an insult! Wai to ka kira mu anan ne dan kawai ka ci mana mutunci?
A'a, kai haƙuri.
Alhamdulillah. Munafiki banza mana.
A uncle, dan Allah kai sau ni ba ruwa na. What an insult, me ke faruwa ne wai?
I'm sorry, kai haƙuri Mafia. Na kira ku ne domin kawai a buɗe wannan maganar ɓaro-ɓaro kowa ya fahimci halin da ake ciki. Ba na kira ku ba ne don a ci muku mutunci. Shine wanda ya miki ciki?
Wannan ba shi ba ne Sadiq 'yan mafiyan da na sani.
To alhamdulillah. Ka ji kowa ba?
Arnan banza arnan wofi.
Point of correction, sunana Abubakar Sadiq.
Kai ko baka yi halin mai sunan ba.
In ni ne ba?
Me ya bai kamata ka ce mai arne ba. Dan an kira shi da Sadiq N Mafia. Sadiq N Mafia laƙani ne, sunansa Abubakar Sadiq.
Kana ta maganan wasu kana ta abin da su, ni baka nuna min gis din ba.
Ya haƙuri, za a zo kanki. A ke kin san Hassan Giggs da kanki ko? To alhamdulillah. Wannan shine Hassan Giggs.
Yara ba wannan aiki.
Je ka sare shi. Sara mishi da kuka ce ba.
Ƙara kallon shi ba.
Ka buga mai
Kalli fuskar sa ba.
Kai, na ce ba shi ba ne. Ku tsaya ayi abu a tsamana.
Ba shi ba ne umma. Waye don ba shi ba ne? Waye ya miki?
Hajiya zauna.
Eh? Wane ne ya miki tunda kin ce ba shi ba ne, waye to?
Ko barewa ne shi sai na sassara shi.
Ke, look at me very well. Kin taɓa gani na?
Ban taɓa ganin.
Kin san ni?
A'a.
Mun taɓa haɗuwa?
A'a.
Hajiya, this is defamation of character and I'm going to sue you and your family. Wannan ɓata suna ne. Baki taɓa gani na kuma a zo a ce za ki min shari kuma har babanki ta taso za ta min wani abu?
Kafa ya zare miki ido fa.
Umma ba shi Umma ban taɓa ganin sa ba.
Ki gaya min kowa in ba haka ba.
Dan Allah kowa ya haƙuri.
Haba Prince. Bai kamata ka jawo mana wani mutane su dinga rena mana hankali.
Duk bai kai ga haka ba, dan Allah dukkan mu za a fahimci juna. Yawwa. Ke kuma kin ce Aminu Saira ko?
Eh, har da Nura M Inuwa.
Ni?
Malam baba, malam dan Allah
Malam ba haka, malam ba haka, ba haka.
Dan Allah ka tsaya ayi abu a hankali.
Ai hankali ya ɓace, hankali ke nemo hankali.
Yawwa.
Ai haƙuri.
Makaho ne? Makaho ne.
Malam makaho ne.
Yau.
Yar kenan guda ɗaya.
To wancan shine Nura
Allahu akbar.
Kin taba ganin shi?
Ba shi ba ne.
Ba shi ba ne. Ko ne da ki.
To Allah isa tsakanina da ke.
Duk ka gama sunan masu faɗin sunan yaran suka yi ma waɗannan laifi, amma baka faɗi sunan nawa waye mata ba.
Kwantar da hankalinka, za ka gan shi. Za ka gan shi. Ke dai idan kika gana Falalu Ɗorayi za ki iya gane shi ko? To baba, wancan shine Falalu Ɗorayi. Kuma ya kamata a ce tana ganin shi ta gane shi.
Kai? Kurna, magariya, ɗinya da ɗorowa sun cutu.
Kai kai garba da shi a tafi ƙyale ne. Wallahi sai na farar da kai. Allah sai na farar da kai. Ka shigo.
Za a ci banza, ƙarya ne fa.
Amma ba ku kyauta. Ni za ka gani, za ka gani.
Kai,
Za ka gaya magana ka ce wani abu. O ƙarya ne ko? To shikenan, shigo.
Abin da ke gaban yariya ka fa.
Allah ka
Ka bari Ka bari ta amsa.
Bari ga tsinka. Ga zagi ga
Wancan shi ne wanda ya miki ciki.
Ke, yi magana.
Ba shi ba ne.
Amma dai ranka ya daɗe, har da ba shi ba ne. Yaro kamar wannan bai kamata ya dubi tsohon nan ya danna mai ashara.
Na zage shi baba, shi ya fara zagi na. Ka ji abin da ya ce min, ya kalle ne ya ce ne wa yasa ciki? Wallahi tallahi da ba dan ganin girman Adam ba sai na farar da wannan.
Ni in ba dan ganin girman shi ba, da ni ma
To shigo mana baba, ta zo mana. Ta zo mana.
Kwaf ɗaya wallahi tallahi, kwaf ɗaya. Kwaf ɗaya.
Nisa kai haƙuri. Ai kai yaro, ku yi haƙuri. Mun yadda ko suna aka bata muku, amma mu ƴaƴan aka bata mana. Ku kalli inda
Ai ba mu ba ne baba. Alhamdulillah.
Kun wani buɗe musu ido, kuna wani buɗe musu ido, ku gaya mana kawai. Shi wanda ku sanya muku ku nuna mana shi.
Kai, a ji nan.
Kai dan ta ce ba shi ba ne ba.
Me za ka yi?
Wallahi dan ta ce ba shi ba ne Allah.
Sai ga adda.
Alhamdulillah. Kun ga da a ce duk an hargitse ga baki ɗaya, da an ji kunya. Ku da kuke zargin waɗannan mutane, da an ji kunya saboda za a yi rikici ba san kuma ranar ƙarewarta ba. Don haka na yi wannan abu ne kuma na kira waɗannan bayan Allah ne saboda a fahimci juna kuma in wanke su, ku tabbatar da cewa ba su ba ne suke aikata irin waɗannan mummunan al'amari.
Tun farko na san waɗanda suka aikata wannan abin. Amma na kira su ne domin ku gane cewa ba su ba ne, saboda su ne ainihin mutanen da aka yi amfani da sunayensu.
Allah ya saka da alheri, ina masu laifi?
A ba mu su kawai.
A kawo mana su kawai mu gansu.
Kwantar da hankalinku, yanzu za ku gansu. Aike, je ciki ka kira min dukkan ma'aikata cikin gidan nan. Dukkansu.
Dama da Hassan Giggs a gidanka?
Kwantar da hankalinku.
Yau zan ga Hassan Giggs.
Aike! Gashi nan oya. Kuku kuku come. Na Falalu Dorayi fair. Jira! Ah! Ya cire kaki zai yi karya. Ah, da change kamar za shi ba. Oya, driver. Come on, taxi. Yeah, here, come.
To alhamdulillah, waɗannan su ne waɗanda nake zargin cewa suka aikata wa 'ya'yanku wannan mummunan al'amari. Amma 'ya'yan naku su ne za su iya tabbatar da haka. Don haka ku waɗannan su ne waɗanda suka yi muku wannan abu.
Wanne ne nuna? Wanne? Wancan mai kama da dodo?
Wannan mai kama da ƴan ruwa?
Wancan shine Hassan Giggs ɗin da ya yi miki ciki.
Ke, kika ce wannan shine Falalu Dorayi?
Haruna, kai ne Falalu Dorayi?
Ma'aikacin fulawa. Ma'aikacin fulawa ne ni. Wallahi ma'aikacin fulawa ne ni.
Kai ne Falalu Dorayi?
Wallahi tallahi kuskure.
Mu za ku kalla, ku kalle mu, ku bata mana suna, ku ce mun yi wa mata ciki.
Sarkin gida ya ce mun Allah.
Wai sarkin gida?
Ye, Garban ƙauye.
Garban ne ice ku ce mu muka yi ciki?
Wallahi shi ya ce in ban zama ba sai ya ce ubana a kwana. Shi ne Aminu Saira.
Aminu?
Shi ne Aminu Saira.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Baba, baba, ya yana nesa, yana nesa. Yana nesa.
Akwai sauran lani?
Makaho. Yau gashi nan.
Sai kun ci duka.
Yana bayan kaule.
Baba tsaya. Bari, bari.
Masadan da sadab.
Garba ne na wannan nan?
Fallu, buɗe fuskarsa da Allah.
Masadan da sadab, masadan.
Shi ne Aminu Saira ko?
Shi ne Aminu Saira.
Garba. Kai ne kace kai ne Aminu Saira?
Ka san ai da na zo nan ai canza suna nai. Asalin suna na Aminu Sanda.
A sai dai a cikin ka Aminu Gora. Dan babu abin da zai jawo wannan in ba gora ba.
Ku miƙo min shi nan.
Saurara.
Dan Allah.
Saurara. Ya
Makaho, ku yi haƙuri tunda dai Allah ya sa ga 'ya'yanku sun shaida waɗanda suka yi musu aiki. A maimakon kuma in bari ku ɗauki hukunci a hannunku a zo a yi abin da bai dace ba, sunana zai ɓaci kuma za mu samu zage-zage a gurin al'umma akan abin da aka aikata. Don haka ba zan bar hukunci a hannunku ba. Na kira 'yan sanda tun ɗazu, za su zo su kwashe ku gabaki ɗaya da 'ya'yan naku, in ya so a je can a gama kes, a yi rubuce-rubucen da za a yi, idan ma kotu ne ya kama duka sai ku kai su kotu. Amma dai na wanke waɗanda aka yi wa sharri.
Ke yanzu ke tsakaninki da Allah yaron da ke
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wato wannan shawara ne ga iyaye. Shawarar zan ba ku ita ce ya kamata ku yawaita sa ido akan 'ya'yanku. Yanayin fitansu a ƙara ko ana yi ma a ƙara yanayin fitansu, ƙawaye da suke mu'amala da su.
Ba ku yi haƙuri akan abin da ya faru. Shedan ya so ya shiga tsakani a samu tashin hankali wanda ba haka muka so ba. Muna fata yadda Allah ya kawo ƙarshen wannan abu, Allah ya saka ya ƙara faruwa. Sannan ku kiyaye da wani abu. Akwai magana da baba yake cewa ana kula. Babu yadda za a ana kula da yarinyar ta zo a ce ta wuni a wani gida har ta kwana. In ba kwana suka yi ba ko a wani guri aka je aka yi kamfin ɗinsu, babu yadda za a yi wannan abin ya faru. To sai kun sa ido.
Katin biki ta kawo ta ce ana biki kwana 4.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Ga su nan da fito da su aike.
Yalla bai za a yi wani magana ba. Ba wani magana.
Haka ne, albashi, albashi.
Ba wani
Riƙen da kyau.
Na bai riga na
Na sha gaya musu da ba ni ne. Da ni ina.
Duk wani abu idan ya tashi ka sanar da mu insha Allah.